Idan muka ce Tijjaniya, muna nufin wani gungu ne na bid'o'i waɗanda ba su da alaƙa da addininmu na musulunci. To muka faɗi wannan, wasu sukan fahimci cewa muna nufin duk ɗan Tijjaniya ba musulmi ba ne, ba haka ba ne, ba haka muke nufi ba. Akwai da yawa cikin 'yan Tijjaniya, 'yan uwanmu musulmi, waɗanda su an nuna musu Tijjaniya ɗin ne ba ainihin yadda take. Ayoyin Ƙur'ani suna ba da shaida cewa wannan ba ƙaramin kafirci ba ne, ba ƙaramin zindiƙanci ba ne abin da yake kai. Sannan cewa wannan ko hadisan manzon Allah, jifan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko karantarwar manzon Allah da wato samar da rashin zaman lafiya, wannan ba gaskiya ba ne. Ba wa waɗancan ɗin dama su ƙara kan abin da suka yi na da don kai ni hannun jami'an tsaro ɗin, ni ina maraba da wannan.
AMC Hausa, hasken al'umma.
In aka ce bid'a, idan aka ce bid'a ba kafirtawa ba ne. In aka ce wa mutum bid'a ba kafirtawa ba ne. Yanzu ko laifi aka ce wanda bai kai bid'a ba. Common saɓan Allah. Saɓan Allah a ƙarshe duk wanda ya mutu yana saɓan Allah in bai tuba ba zai shiga wuta. To kaga cewa mutum yana wuta wannan ba kafirtawa ba ne. Duk da wato aikin ne ake cewa yana wuta, ba a kama sunan wani a ce yana wuta. To amma wannan tambaya da kai tana da muhimmanci, cewa wasu suna yi wa Ɗahiru Bauchi, shi wannan mamaci, suna yi masa kallon cewa mutum ne da ya tafiyar da rayuwarsa wajen hidima ga Ƙur'ani, wajen hidima ga addini da sauransu. To kaga mu kuma namu kallon da muke masa ya ci karo da nasu kallon da suke masa. Mu muna yi masa kallo saɓanin abin da suke faɗi ko saɓanin abin da suke gani. Mu muna ganin shi ne mutum na farko wanda ya yi hidima wajen yaɗa ɗariƙar Tijjaniya da faɗa da karantarwa ta sunna da faɗa da masu karantar da sunna, kuma ya yi shuhura wajen wato yaɗa dukkanin wata aƙida da Tijjaniya ta zo da ita, aƙidunta waɗanda suka ci karo da Ƙur'ani da hadisi. To da haka akar
Amma Tijjaniya a cikin musulunci suke? Idan kana wa in kana kalamanka suna kamar raba su, raba Tijjaniya da musulunci, ko kuma a'a akwai gun da kake so ka sauka?
A'a, ai idan muka ce Tijjaniya muna nufin wani gungu ne na bid'o'i waɗanda ba su da alaƙa da addininmu na musulunci. To muka faɗi wannan, wasu sukan fahimci cewa muna nufin duk ɗan Tijjaniya ba musulmi ba ne, ba haka ba ne, ba haka muke nufi ba. Akwai da yawa cikin 'yan Tijjaniya, 'yan uwanmu musulmi, waɗanda su an nuna musu Tijjaniya ɗin ne ba ainihin yadda take ba. An ce musu Tijjaniya salatin annabi ne, to waye ba zai karɓa ba, waye zai ki salatin annabi? An ce Tijjaniya istighfari ne, wa zai ki istighfari? An ce biyayya ga iyaye, biyayya ga iyaye, wa zai ki biyayya ga iyaye? To duk wanda aka bashi Tijjaniya a matsayin salatin annabi da zikiri da istighfari da biyayya ga iyaye da daina saɓan Allah, ya karɓe ta a haka, wannan ɗan uwanmu ne musulmi wanda aka ƙunshe masa ainihin wato wani abu na ɓata aka bashi shi a baibai yanda ba zai fahimta ba. To shi yasa ko da yaushe zaka ga akaramakallahu karatuttukan mu kullum magana ce ta littafi. Kullum sai mu ɗauko littafi mu ce a je a duba, mu ce a karanta wuri kaza, mu ce wanda bai da shi ya nemo, saboda mun san abin da zai warware wannan rigimar shine ilimi. Abin da zai warware wannan shine ilimi.
A wannan Na wannan kai maganar hadisin da kai dogara da shi da kuma gashi ruwayar da ka bayar. Wasu daga cikin malamai a musulunci shi suna kallon wasu hadisan ma kamar ba su da muhalli a cikin addini, suna kore su. Wasu hadisan wasu na ganin ka iya kawo rudani kamar yadda yake faɗa, shi yasa yake kore su, ko kuma yaya?
To ai kamar yadda na jawo aya ɗazu, Allah yake cewa inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na. Allah ya ce kadai amsa da muminai suke bayarwa lokacin da aka kira su zuwa ga maganar Allah ko zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amsa ɗaya ce mumini yake bayarwa, ita ce sami'na wa ata'na. To amma kaga Masussuka ai ya saba wannan ayar, shi kuma yana cewa Qur'ani zalla.
Allah kuma ya ce in aka kira muminai zuwa ga hukuncin Allah ko hukuncin manzon Allah, ba sa ja in ja da hukuncin Allah ko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya fito yana faɗa da gaba ɗaya ma hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yana cewa ma shi sunan da a wasa Qur'ani zalla. Yana nuna cewa baya buƙatar ma a raba masa ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baya son ma a ce manzon Allah ya ce, ya soke wannan daga addini. To kaga wannan ayoyin Qur'ani suna ba da shaida cewa wannan ba ƙaramin kafirci ba ne, ba ƙaramin zindiƙanci ba ne abin da yake kai. Sannan cewa wannan ko hadisan manzon Allah, jifan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko karantarwar manzon Allah da wato samar da rashin zaman lafiya, wannan ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Saboda in ka lura, ai ɗazu na faɗa, mu ne muka wa ya hana mu mu mayar musu da awo irin abin da suka yi wa namu malaman na sunna? Ai karantarwar manzon Allah ita ta hana mu. Mu ma da sai mu ɗauki malaman wani ɗin mu ce su ma suna wuta, mu ma mu ce wani su ma kafurai ne. To amma da ke muna kan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karantarwa ta zaman lafiya, gashi dai an ɗebi wasu daga cikin malaman mu da an ce suna wuta. Amma kaga mu da ke muna kan karantarwar manzon Allah ba mu ɗauki ko ɗaya cikin malaman su mun kai wuta ba. Sai muka tsaya kan wannan karantarwa. To kaga wannan ita ma shaida ce cewa bin wannan karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine babban abin da ke tabbatar da zaman lafiya, ke kuma kare addini, ke tabbatar da mutane kan tafarki madaidaici.
Na'am, Malam Baffa Hotoro, waɗannan bayan kalamai da kai a iya cewa wasu suna ganin kalamanka sun kawo wata gaba da ta haifar da ko dai rabuwar kawuna ko kuma rashin fahimta a cikin ƙungiyar ku ta Izala da kuke wannan da'awa. Ganin yadda shugabanni da jagororin wannan ɓangare naku suka aika da saƙon ta'aziyya, suka tashi tawaga guda, suka yi alhini, suka je kafa da kafa, kai kuma kwatsam sai aka jiyo ka kafe a kan mambari a Facebook kana adawa da ma a je a yi ta'aziyar, kana bayyana ma haka akwai kuskure. Ba za a ce wannan mataki kenan shi kansa ya haifar da rabuwar kawuna a cikin tafiyar ku ba, shi yasa wasu suke ganin kamar akwai kuskure kamar yadda ka faɗa wanda suke auna da hankali a cikin abin da kai?
To, idan wani ya sa ƙafa ya je ta'aziyya cikin malaman ƙungiyar Izala ko wani ƙungiyar Izala, to yana wakiltar kansa ne, ko kuma yana wakiltar ita ƙungiyarsa. In wani ya je gabatar da ta'aziyya ko ya wato aika ta'aziyyar daga nesa, to wannan yana wakiltar kansa, yana da ƙungiya, yana wakiltar ƙungiyarsa, amma baya wakiltar wato aƙida ta Ahlus sunna, baya wakiltar karantarwa ta Ahlus sunna, saboda karantarwar Ahlus sunna ita dalilai su ne suke jagoranci. Dalilai su suke jagoranci. Sannan babban mu abin da dama ya bambanta mu tsakaninmu da wato sauran tafiyu, tafiya ta Shi'a ko tafiya ta ɗariƙa, shine mu a tafiya ta sunna ba shugaba muke da shi wanda zai yi gaba mu bi shi ba. Mu shugabanmu shine ilimi, abin da aka nakalto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da wato aƙida da manhaji na Ahlus sunna ya tanada, shi ke mana jagoranci. Ba wasu mutane ke mana jagoranci ba, in sun yi nan mu bi su, in sun dawo mu dawo. To haka duk wanda ya je wannan ta'aziyya ko ya aika ta'aziyyar daga nesa, shine abin tambaya ya nuna wannan a tafiyar mu ta Ahlus sunna, a manhajin mu na Ahlus sunna, ya nuna gurbin wannan cewa jagorori na bid'a idan sun mutu ana nuna alhini, ana kuma fita a yi ta'aziyyar su, ana kuma zuwa. Wato wanda ya wannan aiki shi za a tambaya ya ƙoƙarin kawo wannan dalili.
Wato kamar dai kai kana ƙalubalantar su ne ko kuma a'a ba za ka iya ba?
Wannan shine. Ga ƙalubale ƙarara, aka raba kallahu ƙalubale, akwai ƙalubale da ya wuce kawo dalili? Ai babban ƙalubale in ka gama aiki a ce nuna inda yake a cikin addinin musulunci ko a cikin aƙida ta Ahlus sunna ko manhaji na Ahlus sunna. Ai wannan shine babban ƙalubale. Ina ƙalubalantar su ƙwarai da gaske.
Cewa abin da kuka yi ku nuna mana shi a tafiya ta Ahlus sunna. In kun je to kuna wakiltar kanku ne, ba kwa wakiltar Ahlus sunna, domin su Ahlus sunna dama ba wani ne yake wakiltar su ba, su ilimi shi yake wakiltar su.
Amma Malam Baffa, waɗannan kalamai naka ba za a ce ƙarara suna fito da ko jaddada ƙiyayya ko hamayya tsakanin musulmi ba kuwa?
A akramaka Allah, ai akwai kiyayya.
To, tana ina?
Akwai kiyayya, amma ba za mu ce kiyayya da wannan sunan da ka kira ta ba, shine kawai kuskure. Ba za mu ce kiyayya tsakanin musulmi ba.
To sai dai a ce me?
Musulmi ƴan uwan juna ne, musulmi ƴan uwan juna ne, musulmi masoya juna ne.
Mm.
Wannan ƙiyayya ce tsakanin wato bid'a da sunna. Ana faɗa da bid'a har a rinjaye ta, a kada ita.
Duk kuma a cikin a cikin ina ake duk wannan faɗa?
Ana faɗa da Idan aka samu gurɓataccen musulmi ya shigo da bid'a cikin addini, to ana faɗa da shi har sai ya daina wannan bid'a ɗin. Wannan faɗa da gurɓataccen musulmi da ya kawo bid'a cikin musulunci ba a kiransa cewa an raba kan musulmi, ba sunansa raba kan musulmi ba.
To menene?
A'a, wannan sunansa gyaran musulunci da gyaran musulmi.
To.
Wato gurɓataccen musulmi ya kawo wani abu na bid'a a cikin musulunci, za a yi faɗa da shi har sai ya dawo. Allah ta'ala ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Sai Allah ya ce fa in bagat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Allah ya ce a yaƙi waɗanda suka yi zalunci har sai sun koma ga Allah, sun koma ga hukuncin Allah. To ɗan bid'a shi ma yana da wannan hukuncin. Wanda ya ɗauko bid'a ya rungumo ta ya shigo da ita addini, to yana da kaso, yana da rabo cikin wannan magana ta Allah faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Wannan za a yi faɗa da shi har sai ya yadda wannan bid'a ya dawo ga lamarin Allah. To kaga wannan shine haɗin kan musulmi. Wannan faɗan da za a yi da shi sunansa haɗin kan musulmi.
To amma Malam Baffa, tun tun da fahimtarsu ce kuma suna ganin suna bisa gwadabe na gaskiya a fahimtarsu, ku kuna fahimta ko kuna ganin kuna bisa gwadabe na gaskiya, me zai hana ba sai an jefi juna da kausasan kalamai ba, kowa a bashi dama kamar yadda dokar ƙasa ta iko, kowa ya iya fahimtarsa, inda ake ganin da saɓani a zauna a yi maslaha ta ilimi a daidaita a ɗaki ba tare da kun hau mumbura kamar yadda ka hau naka su wani sun hau ba, an jefi juna da kausasan kalamai haka.
Shi ne haɗin kan musulmi. Idan aka yi haka, ai mun sauka daga Qur'ani.
To, ta yaya?
Idan muka yi haka, ai mun fita daga siffar da Allah ya yabe mu da ita, kuma a kanta ne ma muka zama al'ummar da tafi kowace alkhairi cikin al'ummomin manzanni. Allah ta'ala ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Da a ce za mu ce kowa, tunda constitution ɗin Najeriya ya ba wa kowa dama, ya ba wa Tijjaniya dama, ya ba wa Ahlus sunna dama, ya ba wa Shi'a dama, kowa ya yi, babu wani faɗa da zai kasance, ba za a yi faɗa da wani wanda ya kawo ɓarna cikin addini ba. To kaga kenan da mun fita daga kasancewa al'ummar da tafi kowace al'umma falala cikin al'ummomin da Allah ya halitta ga manzanni. Da haka mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan siffa duk wanda yake tunanin za mu fita daga ita to ya canza tunani, saboda Allah ne ya yabe mu da ita, kuma wannan siffa za ta dawwama ga al'ummar manzon Allah har a naɗe ƙasa sallallahu alaihi wasallama. Ba za a gushe ba ana al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar.
Magana ake ta maslaha fa, kai baka tare da maslaha ne ko yaya, malam?
Akar makallawa, ai ba maslaha da ta kai aiki da Qur'ani.
Haka, haka.
Ai ba maslahar da ta kai aiki da Qur'ani. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisani.
Mm.
To wannan ita ce babbar maslaha da wato ya kamata kowa hankalinsa ya kai gare ta, maslahar mu siffantu da abin da Allah ya siffanta mu da shi, mu yi aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana umarni da shi.
Na'am. A sabon bidiyon ka da kai, Malam Baffa, mutane suna ganin kamar An kai ƙarar ma gurin hukuma, maimakon ka sassauta harshenka sai aka ga ka maimaita fiye da abin da ka faɗa baya. Shari'a ka ɗuɗɗura a shari'a a sabon bidiyon. Ba za a iya cewa idan aka jiyo malamai kuna irin waɗannan zai zama babban haɗari ga mabiya ba a nan gaba?
Wato, akramakallahu, idan ka fahimta, wani abu ne suka shirya kama na makirci, saboda sun sani cewa babu abin da wato yake ciwa jami'an tsaro tuwo a ƙwarya irin wato abin da zai kawo hayaniya cikin al'umma.
To. Mm.
Cewa lallai jami'an tsaro aikinsu, ƙoƙarinsu dare da rana abin da suke yi shine zaman lafiyan al'umma, a zauna lafiya, rayuwa ta gudana yadda ya kamata. To wannan makirci da su maƙiyana suka shirya mun shine na faɗi magana wacce bata taka kara ta karya ba, ta ilimi ce, ta ƙala Allahu ne, ƙala Rasuluhu ne, wacce za a zo a bata amsa da ilimi.
Mm.
To amma sai suka ɗauki wannan magana suka yi ƙoƙarin su yi hayaniya domin jami'an tsaro su ɗauka ko ni ne na haddasa hayaniyar. Saboda yanzu in na yi maganar da ba hayaniyar ba kuma ba bai kamata ta haifar da hayaniyar ba, sai wani ya yi hayaniyar, to za a ɗauka cewa magana ta ce ta sabbaba wannan hayaniya. To da haka sai in zama abin nema kenan wajen jami'an tsaro, sai kuma hankalin jami'an tsaro ya dawo kaina. Wannan shine tugun da suka shirya, wannan shine makircin da suka shirya. To ya kamata idan maƙiyinka ya shirya ma makirci, to kuskure ne ka nuna masa cewa kana jin tsoron wannan makircin nasa. To cewa kuna ganin ku haɗa ni da jami'an tsaro, kuna ganin kama wannan wata gaya ce, wani abu ne da kuke so ku yi, kuma manufa ce kuke da ita, to ni gaskiya ba na jin tsoron ta. Jami'an tsaro ni mutane na ne.
To, saboda mutanenka ne shi yasa kenan ka ce ba ka tsoron ɗauri kamar yadda ka faɗa a sabon bidiyon ka koyaya.
Jami'an tsaron Najeriya. A'a, abin da yasa abin da nake nufi da mutane na ne cewa babu shakka na san yadda suke bincikensu kuma na san yadda suke aikinsu.
Mm.
Ba wanda yake tsoron jami'an tsaro sai mai laifi. Idan ba mai laifi ba, to gaskiya bai kamata ka ji tsoron jami'an tsaro ba. To ni da ke na san ni ba mai laifi ba ne, kuma sannan na san su jami'an tsaron ƙwararru ne wajen gano laifin da gano rashin laifin. Jami'an tsaron Najeriya da na sani, DSS, wane ne, 'yan sanda, gaskiya ni tun ba yau ba jama'a sun ji ina yaban su. Ina yaban jami'an tsaron Najeriya, ina ganin aikinsu, ina ganin ƙoƙarinsu. Dare da rana suna ta aiki, musamman jami'an tsaro na 'yan sanda, 'yan sanda dai wannan. 'Yan sanda dai wannan da ka sani. Jami'an tsaron 'yan sandan Najeriya ababen yabo ne, ina ganin aikinsu, ina yaba musu ko da yaushe. To da haka ni ba zan ki a kai na hannunsu ba. Saboda na farko na san manufarsu, kuma na san aikinsu, na san adalcinsu. To kuma ni ba mai laifi ba ne, kaga ya zan ji tsoron kai ni wajen jami'an tsaro? To shi yasa nake ba wa waɗancan ɗin dama su ƙara kan abin da suka yi na da don kai ni hannun jami'an tsaro ɗin, ni ina maraba da wannan.
AMC Hausa, hasken al'umma.